To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Kotun Ƙolin Najeriya ta kori ƙararrakin da aka shiga a gabanta kan zaɓen gwamnonin wasu jihohin ƙasar. Shugabannin Afirka da Birtaniya na yin taron koli a London da sun kulla yarjejeniyoyi na biliyoyin daloli. A Switzerland kuma ana kawar da ɗaruruwan hotunan maza daga alamomin kan hanya, ana maye gurbinsu da na mata da zuma rage wariyar da ake nuna wa matan. Kotun Ƙoli a Najeriya ta kori ƙararrakin da wasu 'yan takarar gwamna suka shiga gabanta, inda suka ƙalubalanci nasarar da abokan hamayyarsu suka yi a zaɓukan watan Maris da ya wuce. Kotun ta tabbatar da zaɓen Abdullahi Ganduje na Kano da Aminu Tambuwal na Sokoto da Simon Lalong na Plateau da kuma Bala Muhammad na jihar Bauchi. Yusuf Ibrahim ya kasai ya halarci zaman kotun na Abuja, ga kuma rahotonsa.
Hukunce-hukunce huɗu kotun ta yanke a yau, inda ta tabbatar da zaɓuka na gwamnoni a jihohin da waɗanda suka yi ƙorafi suka kawo ƙara. Hukunce-hukunce sun hada da jihar Kano, inda kotu ta kori ƙarar Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar PDP, ta tabbatar da nasarar Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC. Sai jihar Sokoto, inda kotun ta kori ƙarar Ahmad Aliyu na jam'iyyar APC, ta tabbatar da nasarar Aminu Waziri Tambuwal na jam'iyyar PDP. Sai jihar Plateau, inda kotun ta kori ƙarar Jeremiah Useni na jam'iyyar PDP, ta tabbatar da nasarar Simon Lalong na jam'iyyar APC. Sai kuma jihar Bauchi, inda kotun ta kori ƙarar Muhammad Abdullahi Abubakar, ta tabbatar da nasarar Bala Muhammad na jam'iyyar PDP. A duka wato hukunce-hukuncen da kotun ta yanke, ta ce ba ta gamsu ba da shaidu da hujjoji da su waɗanda suka yi ƙara suka shigar gabanta, kuma kotun ta ce ta amince da hukunce-hukuncen da kotunan ba suka yi. Hukuncin da ya faranta mutane da dama rai, musamman magoya bayan waɗanda suka samu nasara a cikin waɗannan wato shari'un. Ga abin da wasu suke cewa.
Hukuncin ya ƙarfafa min imanin da nake da shi game da ɓangaren shari'ar ƙasar nan, kuma zan tabbatar da ganin na yi kyakkyawan shugabanci ba tare da nuna bambanci ba ga al'ummar jihar Bauchi, waɗanda suka zaɓe ni ba tare da nuna bambancin siyasa ba.
Kusan wuni guda aka ɗauka dai kotun tana yanke waɗannan hukunce-hukunce. Da safe ta yanke hukunci biyu, inda ta ɗauki dogon lokaci ta yi hutu, sannan daga baya ta dawo ta yanke hukuncin wato jihar Plateau da kuma jihar Bauchi. Wannan hukunci shine na ƙarshe. Daga nan babu sauran ɗaukaka ƙara, babu sauran ƙorafi, sai dai kowa wanda bai gamsu kuma ya barwa Allah. Shi sa ake cewa kotun kotun koli. Yusuf Ibrahim ya kasai, BBC Hausa, daga kotun koli a Abuja, Najeriya.
To nan kuma Birtaniya, wasu shugabannin ƙasashe 16 na Afirka na halarta wani taron kasuwanci a London a ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Boris Johnson. A 2018 Birtaniya ta zuba jari kai tsaye a Afirka da ya kai kimanin dala biliyan 50 na Amurka. Ƙasar dai na ƙara faɗaɗa harkokin cinikayyarta yayin da take shirin hicewa daga Tarayyar Turai a ƙarshen wannan watan. To Haruna Shehu Tangaza ya je taron na London, ga kuma rahotonsa.
To wannan taron koli kan saka jari tsakanin Burtaniya da ƙasashen nahiyar Afirka dai ya mai da hankali ne kan batutuwa guda huɗu masu muhimmanci ga ci gaban tattalin arzikin duka ƙasashen na nahiyar Afirka da kuma ita Burtaniya. Waɗannan batutuwa sun hada da samar da kuɗaɗe domin gina ababen more rayuwa da ciniki da saka jari da kuma nemo hanyoyin ƙara bunƙasa ci gaban nahiyar Afirka, kazalika da kuma samar da makamashi mara gurɓata muhalli. Shugabannin ƙasashen Afirka 15 ne tare da shi mai masaukinsu Firaminista Boris Johnson suka tattauna kan waɗannan batutuwa tare da shugabannin kamfanoni na ƙasa da ƙasa da kuma cibiyoyin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa. A jawabinsa yayin buɗe taron, shi Firaminista Boris Johnson ya bayyana wannan taron a zaman takun farko a wata sabuwar tafiya da za a yi tsakanin Burtaniya da kuma nahiyar Afirka a wannan shekara ta 2020. Haka kuma ya faɗi wasu abubuwa da Burtaniya take da waɗanda yake son tallata wa ita nahiyar Afirka, kamar wato hada-hadar kuɗi da kuma fasahar zamani, kazalika da ilimi mai zurfi da dai sauransu. Wani abu mai muhimmanci kuma da shi Firaminista Boris Johnson ya faɗa shine cewa Daga ƙarshen wannan watan, lokacin da wannan ƙasa za ta fita daga Tarayyar Turai, to Burtaniya za ta canza dokokinta na shige da fice.
Change is coming.
Canji zai samu, sannan tsarinmu zai kasance mai ƙarin adalci da nunin daidaito tsakanin dukkanin ƙawaye da abokan hulɗarmu a ko'ina cikin duniya. Ta hanyar bayar da fifiko a kan mutane fiye da fasfon ƙasar da suke riƙe da shi, za mu samu damar janyo mutane mafiya basira daga ko'ina cikin duniya.
Shi ko a nasa jawabi, shugaban Tarayyar Afirka kuma shugaban Masar, wato shugaba Al-Sisi, ya ce yanzu ƙasashen Afirka na kan wata tafiya ne ta dunkulewar nahiyar wuri ɗaya ta fuskar tattalin arziki ta hanyar gina ababen more rayuwa tare, kamar manyan-manyan hanyoyi da za su haɗa nahiyar wuri ɗaya, da kuma ainihin wato ƙarfafa maza da mata da matasa, da kuma yin cinikayya maras shinge. Ya magana kan irin abubuwan da wato nahiyar Afirka ke da su waɗanda za su tallata wa Birtaniya, da kuma yadda ita nahiyar Afirka za ta buɗe wa Birtaniya kafofinta domin ta samu shiga ta saka jari. Wannan taron da yana zuwa ne wato a daidai lokacin da ake hasashen cewa ƙasashen Afirka guda takwas za su shiga a cikin jerin ƙasashen duniya 15 waɗanda tattalin arzikinsu ya fi sauran bunƙasa. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga North Greenwich a nan London.
Ta kuma mu waiwayi wasu labaran duniyar. A Najeriya, akalla mutane biyar ne aka ba da rahoton sun hallaka jiya da dare lokacin da bututun mai ya kama da wuta a unguwar Abule Ba da ke Legas. Ababen hawan da ke kusa da wurin ma sun ƙone ƙurmus. A Najeriya dai a lokuta da dama ana samun irin wannan gobarar ce sakamakon satan mai daga bututai. Shugabannin ƙasashe sun ce ba za su yi katsalandan a yaƙin basasan Libya ba, kuma za su kiyaye takunkumin hana sayar da makamai a ƙasar wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa. Sun bayyana hakan ne bayan taron su na jiya a Berlin. To sai dai ba a yi wata tattaunawa kirki ba tsakanin Firaministan Libyar mai goyon bayan majalisar da fanɗararren Janar Khalifa Haftar. Shugaban China Xi Jinping ya ce za su ba da fifiko ga ceton rayukan jama'a yayin da wata sabuwar ƙwayar cuta mai shafar lumfashi ke ci gaba da yaɗuwa a faɗin ƙasar. Kafofin yaɗa labaran gwamnatin China na yin kira ga jama'a da su kwantar da hankulansu. Ƙasar ta ce mutane 139 sun kamu a cikin kwana 2 kacal. A birnin Geneva na Switzerland an ƙaddamar da wani shiri na ƙara damawa da mata. A ƙarƙashinsa ana maye gurbin ɗaruruwan alamomin kan hanya masu hotunan maza ana sa hotunan mata. Ana fatan faɗaɗa shirin zuwa sauran yankunan ƙasar ta Switzerland. Ga Yusuf Tijani da ƙarin bayani.
Galibi a faɗin duniya ana nuno hoton namiji ne akan alamomin hanya. To amma a birnin Geneva na Switzerland ana maye gurbin hotunan mazan da na mata. A yanzu an sa zanen hotunan mata a rabin alamomi 500 a wuraren tsallaka tituna, kamar mata biyu tare, ko mace mai juna biyu, ko wata tsohuwa, domin kawai a ƙara yawan matan da ake gani.
Duk wani abin da zai ƙara nuno mata a bainar jama'a zai taimaka wa gwagwarmayar su. Muna ƙetare hanya ɗaya, don mene ba za a nuno hotunanmu ba?
Shirin da zai ci dala 58,000, wanda ba kowa ne ke na'am da shi ba, wani ɓangare ne na yaƙi da nuna wa mata wariya da takura musu a wuraren da jama'a ke kai kawo. Akwai kuma wani shiri na raɗawa tituna sunan mata a Genevar, kuma ana fatan sauran yankunan ƙasar za su bi sahu.
Ta fagen wasanni kuma, mai tsaron bayan Chelsea da Jamus Antonio Rudiger ya ce Saliyo gida ce. Ya faɗi hakan ne a taron kolin London kan batun saka jari tsakanin Birtaniya da Afirka, inda ya ba da gudunmawa fiye da dala 100,000 na Amurka don tallafawa harkar ilimi a Saliyan. An haifi Rudiger a Jamus, amma iyayensa 'yan Saliya ne. Edinson Cavani ya gaya wa Paris Saint-Germain cewa yana son ya bar kulob ɗin bayan Atletico Madrid ya tuntuɓe shi. So 14 Cavani, ɗan wasan gaban Uruguay, yana taka leda a PSG ɗin a wannan kakar wasannin. A 2013 ne ya je kulob ɗin, kuma shine kan gaba wajen ciyowa PSG ɗin ƙwallaye, wato 198. To za ku sami dukan waɗannan labaran ne a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ni Ashitu Musa ke ca sai an ku daga nan London.